Shugaba Trump na Amurka ya sake lashe amansa kan wa'adin da ya baiwa Iran na buɗe mashigin Hormuz. Faransa ta musanta zargin ware ƙasar Afirka ta Kudu daga taron G7. Masu adaidaita sahu a Somaliya na ajiye sana'ar su sakamakon tsadar man fetur. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Amurkan za ta tsawaita wa'adin na kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin Iran zuwa nan da kwanaki 10. A yanzu lokacin da ya baiwa Iran ɗin ta buɗe mashigin Hormuz ko kuma ya ɗauki matakin kaiwa cibiyoyin hari zai fara aiki ne daga ranar 6 ga watan gobe na Afrilu. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth, ya ƙara da cewa matakin ƙara wa'adin na zuwa ne bayan da gwamnatin Iran ta buƙaci hakan. Trump ya ce tattaunawa da Iran na tafiya yadda ya kamata kuma akwai haske a ciki. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai shugaba Trump na Amurka ya ce ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 da ta baiwa wato jiragen ruwa damar wucewa ta mashigin Hormuz, sai dai kuma daga baya amai ya lashe ya ƙara tsawaita wa'adin zuwa kwanaki 5. Sashen Baitul Malin Amurka ya ce shugaba Trump na shirin sanya sa hannunsa a kan dukkanin takardun kuɗi na dala. Sa hannun zai maye gurbin inda ake sanya sunan sakataren baitulmalin ƙasar wanda ke kan takardar dala tsawon shekaru fiye da 100. A cikin sanarwar da sakataren baitulmalin ƙasar Scott Bessent ya fitar, ya ce wannan wani mataki ne da ke nuna cewa Amurka na kan hanyar da ya kira ta ci gaban tattalin arziki da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙarƙashin mulkin Trump. Sanya sa hannun Trump kan daloli na daga cikin ƙoƙarin gwamnatinsa da ƙawayenta na sanya sunan shugaban kan gine-gine da cibiyoyi da ma shirye-shiryen gwamnati da jiragen yaƙi da kuma tsabar kuɗi a kai. Ukraine ta ce babu wata alama da ke nuna cewa Amurka na shirin karkatar da makaman da ya kamata a baiwa Kiev zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Jakadan Ukraine a ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa babu wata shaida da ke nuna musu hakan. Wannan batun dai na zuwa ne bayan wani rahoto da jaridar Washington Post ta fitar da ke nuna cewa ma'aikatar tsaro ta Pentagon na duba yiwuwar ɗaukar wannan mataki yayin da yaƙin Iran ke laƙume makaman na Amurka. Makaman da ake magana a kai sun hada da makamai masu linzami da ke kare sararin samaniya, ƙarƙashin shirin da ke baiwa abokan ko kuma da ke baiwa ƙawancen Amurka damar ba da tallafi na kayan aiki da Amurkan ke kerawa domin Ukraine. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Faransa sun musanta zargin cewa an cire ƙasar Afirka ta Kudu daga taron ƙungiyar ƙasashen G7 ne wato na bana bisa matsin lamba daga Amurka. Gwamnatin Paris ta ce kawai ta zaɓi gayyatar ƙasar Kenya ce gabanin ziyarar da shugaba Emmanuel Macron yake shirin kaiwa zuwa birnin Nairobi a watan Mayun wannan shekarar. Ƙasar Afirka ta Kudu dai ta kwashe tsawon shekaru tana halartar taron, inda ta ce a bana ofishin jakadancin Faransa ya bayyana wa Pretoria cewa Amurka ta yi barazanar ƙauracewa taron idan aka gayyaci Afirka ta Kudun. Sai dai kuma Amurka da Faransa sun nesanta kansu da haka. Dangantaka tsakanin Washington da Pretoria dai ta yi tsami akan batutuwan da suka hada da batun zargin mahukunta Afirka ta Kudu na musgunawa wato waɗannan fararen fatan 'yan tsiraru na Afrikana. Sai dai kuma har yanzu babu tabbacin Mr. Trump zai halarci taron na G7 sakamakon takun saƙa kan kasuwanci da kuma taɓarɓarewar ƙawance da ƙasashen Turai. Ana sa ran batun rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ya mamaye zauren taron. A Somaliya kuwa, direbobin adaidaita sahu ne a babban birnin ƙasar ke ajiye sana'arsu sakamakon tsadar man fetur wanda yaƙin Iran ya haifar, yayin da farashin abin hawa ke karuwa tuni fasinjoji suka fara taka sayyadarsu, lamarin da ya sanya masu keke napep ɗin a birnin Magadishu ke cewa ba za su iya ci gaba da gararan ba akan hanyoyi ba. Yakin da wato yaƙin na Iran ya haifar da dakatar da jigilar 1/5 na mai da kuma iskar gas a duniya ta mashigin Hormuz, inda wato ƙasashen Afirka su ma ke ɗanɗana kudar su da tasirin yaƙin. Man fetur dai a ƙasar Somaliya ya ninka farashinsa a dai lokacin da alkalma ke nuna cewa mutane sama da miliyan 6.5 na fuskantar matsanancin yunwa. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa hukumomi a Jigawa da ke arewacin Najeriya sun karrama matan da suka taimaka wajen gina jihar, ciki har da wakiliyar mu ta jihar. Bana tafa da rahoton nan na musamman na himma da matasa, amma mu ɗauko tushen rahoton nan daga Cuba. Bayan da gwamnatin shugaba Donald Trump ta Amurka ta kamo tsohon shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, sannan aka fara yi wa masa shari'a a New York. Barazanar da shugaba Trump yake yi ta faɗaɗa komarsa zuwa ƙasar Cuba tana ƙara tabbatar da ko kuma ƙara jefa zulumi cikin zukatan al'umma na wannan ƙasa, wato da take da yawan al'umma kusan miliyan 10. Wakilinmu na Amurka Kabir Isa Jikamshi ya yi mana nazari akan halin da ake ciki.
Za a iya kallon dalilan da suka sa shugaba Trump yake son yi wa Cuba makamancin abin da ya wa Venezuela ta fuskoki da suka hada da cewar tun kusan shekaru 70 Amurka ta fara tankiya da Cuba, galibi a lokacin mulkin marigayi Fidel Castro, a zaman ƙasar da ta runguma ƙidar kwaminisanci kuma take tare da babbar kishiyar Amurka, wato Soviet Union.
Cuba is going to be something we'll end up talking about because Cuba is a failing nation right now.
Da ƙarshe dai za mu karkata ga batun Cuba, saboda a halin yanzu ƙasar ta durƙushe. Ko ba wannan dalilai da Donald Trump ya bayar, shugabannin Amurka 13 sun ba fada da gwamnatocin Cuba ba su iya aiwatar da canjin da suke bege ba, musamman na karkata aƙidar ƙasar zuwa demokuraɗiyyar zamani da tasirin jari hujja, duk da zargin da ake cewa a wancan lokaci, musamman a lokacin Castro, ana zargin Cuba da laifin marawa aƙidar juyin hali Afirka, goyon bayan masu tada kayar baya a Gabas Tsakiya, rura ta wutar yaduwar makamai a ƙasashen Latin Amurka. Gashi kuma Amurka tana zargin ƙasar da yi mata leƙen asiri a wasu al'amura ɗin. Hakan yasa aka shafe shekaru masu yawa Cuba tana fama da takunkumai da Amurka ta kakaba mata da suka hada da ciniki. Cuba ba za ta iya so motoci, mai, kayan gona, wani lokaci har da magunguna daga Amurka ko kuma ƙasashen ba. Wannan matsi ya jefa al'ummar ƙasar cikin kunci, amma duk da haka haƙar Amurka ta canza gwamnatin ya faskara. Gwamnatin shugaba Obama ta yi hoɓɓasar kyautata dangantaka da Cuba. Alal misali, ta buɗe hanyoyin ci gaba da kasuwanci da juna. 'Yan ƙasashen biyu suka fara kai wa juna ziyara, amma sake dawowar Donald Trump kan karagar mulki sai warware dukkan waɗannan al'amura. Mai iza da aniyar karkata Cuba ta tafi da zamani da son kafa tarihi da rage kaifin tasirin ƙasashe irin su China, Rasha da Koriya ta Arewa a kan Cuba suka sa turan yankin kimiyya aniyar kawo canji a ƙasar, tsibiri mai tazarar kusan mil 100 daga gabar ruwan Amurka ta kusa da jihar Florida. A aniyar Trump ta kawo canji ko takura gwamnatin kwaminisancin ta Cuba ta zo teburin shawari ko ta miƙa wuya ya sa tun cikin watan Janairun bana shugaban Amurka ya haramta shigar kuɗi zuwa ƙasar, ya kuma hana kai mata mai, musamman daga ƙasashe biyu, wato Venezuela da Mexico, da suke dafa mata. Mr. Christopher Zabatani wani mai bincike ne game da ƙasashen Latin Amurka.
The Cuban government is really in a difficult position right now. It is in the midst of a humanitarian crisis.
Gwamnatin Cuba tana cikin wani mawuyacin hali a yanzu, tana fama da raɗaɗin da jama'a suke sha. Ko da yake shugaban Cubar Miguel Diaz Canel ya yi ahir ta kafar sada zumunta cewar da wani kutse ko tsokana da za a yi wa ƙasarsa daga waje zai game da turjiya sosai. Amma ta bayan fage kuma ana raɗaɗin cewar Mr. Diaz ya fara tattauna da gwamnatin Trump, mai da nufin manyewa da Amurka salin alin, a daidai lokaci da kusan dukkan ƙasashen duniya suka zuba wa Cuba idanu, abin da ake ganin iya rofin da kai ko kuma idan jifa ta tsallake ka ta fada a gidan kowa. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ƙuduri ne na ayyana bauta da cinikin bayi a matsayin mafi girman laifi ga bil'adama. Sai dai masana na cewa duk da biyan diya da za a yi, ba za a iya goge wannan ta'asar ba a cikin kundin tarihi. Daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Comrade Abdullahi Yalwa, masanin zamantakewa a tarayyar Najeriya, don jin yadda su masana ke kallon wannan ƙuduri.
Wannan mataki da aka ɗauka ta hanyar kuduri da aka gabatar kuma ya samu sahalewan ita Majalisar Ɗinkin Duniya abin a jinjina ne, musamman in aka yi la'akari da irin zamantakewa da ake yi a siyasar duniya.
To, Comrade, Ghana ce ta jagoranci wannan kuduri. A tarihi wace irin rawa Ghana ta taka wajen yaƙi da cinikin bayi?
Ita ƙasar Ghana ta kasance, sakamakon teku da take da, ta kasance wani babban farfajiya wanda a nan wato Afirka ta Yamma, bi ma'ana a dole.
Ta inda aka riƙa ɗiban bayin nan a jiragen ruwa, aka yi sansani inda aka riƙa tattaro su daga sassa na musamman Afirka ta Yamma, a zo a yi dandazon su a wannan wuri, kana a zuba su a ruwa a tafi da su musamman ƙasashen Turai. Kuma yanzu ta shiga tarihi, wato na gyara sunanta. In ana kiranta a matsayin wanda aka yi amfani da ƙasar ta wajen ɗiban mutane, yanzu kuma za a sake kiranta dole a matsayin wanda ta jagoranci gyara wannan matsala. Abin da ya riga ya auku ya auku, yaya za a rage radadinsa, yaya za a hana aukuwansa nan gaba?
To shin idan wannan ƙuduri ya tabbata, wani sauyi ne ƙasashen Afirka za su iya gani?
Abin da ake tsammani shine bayan an ayyana ba da haƙuri ta musamman, gwada nadama kan zalunci da aka yi musu na wannan aika-aika na babban laifi, to kamata yi a fito da wani hanya bisa kiyasin adadi da marubuta a baya suka yi na irin yawan mutanen da ake hankoro cewa sun isa wa'ancan ƙasashe da ransu, da waɗanda suka rasa rayuwansu a hanya gabanin a isa ƙasashen da aka kai su domin bauta, da abubuwan da aka je aka riƙa yin gallaza musu. Wannan abu ne da ake ganin ya kamata a ware wani gagarumin kuɗi na biyan diya domin ya zamana an rage kaifin wancan zalunci da aka yi ma wa'annan ƙasashe.
Anya kuwa ƙasashen da aka yi wannan ta'asar za su iya mantawa?
Batun mantawa abu ne mai wahala, amma batun yafewa abu ne mai yiwuwa. Kuma yafewa ba na nufin mantawa ba ne, ana iya yafewa ba a manta ba, ana iya yafewa kuma a manta, amma wannan al'amari manta shi kamar shafe tarihi ne. Matukar ɗan adam na doron ƙasa, wannan abu ne da ba za a bar tattaunawa a kai ba, amma dai baya nufin cewa ba za a iya yafewa ba.
Comrade Abdullahi Yalwa, masanin zamantakewa kenan a tarihi, wato a tarayyar Najeriya. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda a jiya Alhamis ne al'ummar ƙasar ta sallaci ranar da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka ware a matsayin sabon ranar 'yanci da ƙasar ta samu bisa tafarkin wani abin da ke zama juyin juya hali da ƙasar ta dusa tun bayan juyin mulki. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
A wancan lokacin dai 'yan ƙasar sun ba da shawarwari da dama da aka gabatar da su, to ko sun gamsu da yadda aka tafiyar da alkawuran da aka ɗauka? Bubakar Idrisa Kado mai inkiyar Papa na daga cikin waɗanda suka ba da wasu shawarwarin.
Shi Conseil Consultatif yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi recommandé, kuma yana ba da shawarwari ƙwarai ga gwamnati. To sai mu ce mun fara ganin abun. In ka ɗauke ta fannin shari'a, an fara ganin haske, an fara ganin haske bisa kan harkar tsaro. Muna ga ana ta ƙara ɗaukar soji wadda a saka da wannan ƙasar tamu mai.
Ga Ibro Saidu, wani manazarci al'amuran yau da kullum, shekara guda ba ta ba da damar tantance baya da gaba. To amma kuma akwai buƙatar 'yan ƙasar su gano manufa.
Ka san ita al'amari na duniya, akwai abin da kake so, akwai abin da kake so. Ka saurari da sukurkin jawabin shugaban ƙasa na shekaran jiya na yaron Journée de la Refondation, yana jan hankalin wanda an jaye da al'umma da su mai da hankali da abin da tsakanin su da al'umma. Kake tamanin zaman kan kake yi, komi kai al'umma za ka yi da shi, za ka yi mashi. In ba ka yi, ana iya sake ka tahiyar ka. Irin wannan gano ce muke so mutane su samu cikin rayuwarsu, mu zamanto al'umma sabuwar ta gane manufar tahiya. Lalle an rubuta cikin kundi ana son kaza, ana son kaza, ana son kaza. Me ko ana so kenan dole ne a tai a hankali ka a zalunci mutane su.
To ko ke bambancin wannan girgan ɗin da wancan kundin tsarin mulkin ƙasar? Dr. Muhammadu Atunamaiwa malamin koyar da dokoki da shari'a ne a jami'ar Tawa.
Baya da sahihancin kundin tsarin mulki wanda muka sani a tafarkin demokradiyya bisa dalilai guda biyu. Dalili na farko shine hanyar da aka bi aka yi shi ta saba ma hanyar da ke yin kundin tsarin mulki na ƙasa. Ba shi kundin tsarin mulki na ƙasa ana hannanta yin shi ne ga kwamitin ƙwararru waɗanda za su rubuta shi. Shi girgamkin refondation, mambobin taron ƙasa wanda ake cema Assise National su suka rubuta abunsu. Bambanci na biyu shi kuma yana nasaba da abin da ya ƙumsa.
Yanzu haka akwai da dama daga cikin al'ummar da ke ganin an saba wa wasu daga cikin bukatun al'ummar da ke rubuce a kundin, kamar zartar da shari'a da ma tafiyar hanwainiyar da hukumar nan ta Ke yi mai alhakin kwato dukiyar ƙasa. To amma ga Alibizo, mashawarci a fadar shugaban ƙasar, ya ce ba wannan gabar ne ake ba.
Mutane masu dibin kama a hukunta mutanen da sun kai wancan mulki da ya shuɗe, to Malam Iso Doce Bello, ba wannan huri muke ba. Mutane ne adda sauri. Yau kalubalen da ake gabanmu ya huce gaba a ce a jirai wata a kire wani a yi jijen shi bisa abin da ya ci. Wallahi kwallafa na aikinta.
Daga cikin mahimman abubuwan da ke rubuce a kundin dai har da wa'adin shekaru 5 da aka baiwa majalisar mulkin sojin ƙasar, tare kuma da harantawa jam'iyyoyin siyasa aiki a faɗin ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya kuma, tun bayan kisan sojoji tara da jikata wasu mutane da 'yan ta'addan Lakurawa suka yi a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi, hukumomi da jama'ar garuruwan yankin sun fara ko kuma tsaurara matakai tare da tunkarar matsalar rashin tsaro da ke ƙara yawaita a yankunan. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga Sokoto.
Ƙananan hukumomin Maiyama, Ingaski, Shanga, Arewa Dandi da kuma Kan Giwa su ne suka fi fuskantar waɗannan hare-haren 'yan ta'addan Lakurawa. Na baya nan shine na kisan sojojin tara da kuma wani farar hula guda da aka bayyana ɗaukar fansa ne bayan kisan Lakurawa huɗu da sojojin suka yi a garin Giro Masa. To shin kowane hali ake ciki yanzu? Ga ta bakin wani mazauni yankin da ya ce a ɓoye sunansa.
Gaskiya an sa da 'yan banga ɗin da 'yan sanda duk suna nan an watsa na cikin daji yanzu. Don mutane har 'yan sa kai sun na wajen Zuru, na wajen Hokai, na wajen mahutar soji yanzu suna na an sako su tsakiya su Lakura.
Ya yanayin walwalar jama'a yankin?
Gaskiya tsakanin da Allah ya hankalin kowa tashi, don kuma sun ga joje da muka ji halin daga sai da muka ɗau shiri shan galin ganin. Wallahi sai dai mu ce Ubangiji dai Allah ne ya kawo sauƙi, amma wallahi harkar tamu sun riga sun yawa. Don zai dazuka na wasu gashi suna shiga suna yin wa'azi yanzu. Yanzu babu sai da ba a gani su mashin 10, mashin 12 Lakura ɗin nan. Suna shiga suna ansa kuɗi, sai a kinkin saniya nawa gare ka, sai a kiraya a ce sai ka ba da kuɗin da sun filani.
Irin kwantan ɓaunar da 'yan ta'addan Lakurawan ke yi wa mutane lokaci-lokaci tare da ƙwace dukiya na haifar da fargaba da tsoro ga mutane a yankin, ko da yake a yanzu komai ya lahwa, a cewar Kwamarat Yusha Oshanga.
Yanzu hali gaskiya mutane sun fara samun kwanciyar hankali, kuma kamar ma abun bai faru ba, yanayin jama'a da komai ya dawo ya ci gaba yadda kamar yadda ke a baya.
Ko baya ga jami'an tsaro da mutanen yankin suka ce an aika, yanzu haka su ma 'yan bangar yankin sun ɗaura ɗamara domin daƙile barazanar da 'yan ta'addan ke yi wa jama'a, kamar yadda wannan ɗan banga ya bayyana wa DW.
Muna nan muna buɗar taimako na tsare jikinmu misali. Gwamnati muna roƙon alfarma gwamnati ta ƙara taimaka mana ƙarfin gwiwa, ta ba mu kayan aiki wanda za mu jin ƙarfin yunƙura mu ta inda suke. Su dai waɗannan mutane mutane na waɗanda mace ta haihuwa, mu ma mace ta haihe mu. To mun dangana ga Allah cewa mu mun ba da rayuwarmu na al'ummar musulunci da mu taimaki 'yan uwanmu.
To amma rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta ce suna aiki ba hutu na ganin sun samar da tsaro ga mutanen jihar Kebbi. SP Bashir Usman shine kakakin rundunar.
Har yanzu babban gurinmu shine mu tabbatar da tsaron lahiyarsu da dukiyoyinsu, kuma ba kwance muke ba, kullum a tsaye muke domin mu tabbatar da cewa mutanen birni da na ƙauye ɗin duka an samu kwanciyar hankali.
Masana tsaron ƙasa da zamantakewar bani Adama suna gargaɗi akan idan ba a tashi tsaye ga 'yan ta'addan Lakurawan nan ba, to ba a san halin da za a shiga ba nan gaba. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa,